Waɗannan su ne wuraren da ke asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri, babbar cibiyar lafiya mai girma a Maiduguri, babban birnin jihar Borno a Najeriya. Mutane daga sassa daban-daban na jihar na ƙoƙarin samun kulawar lafiya yayin da cibiyoyin lafiya suka cika fiye da kima sakamakon ibtila'in. Akwai fargabar ɓarkewar cututtukan da ke yaɗuwa ta hanyar ruwa na iya ƙara wahalar da ƙoƙarin gwamnati, lamarin da zai tsananta matsalar jin ƙai da ake fama da ita yanzu haka.
Mun yi matuƙar mamaki lokacin da muka tashi da safiyar ranar Talata, muka tarar da ambaliya ta mamaye dukkan asibitin, wuraren jinya, ɗakunan marasa lafiya, wurare na musamman da kuma wuraren bincike. Dukkansu ruwa ya mamaye su, kusan dukkanin kayan aikin asibitin sun samu matsala. A lokacin babbar damuwarmu ita ce mu tashi marasa lafiya zuwa kan bene don kare lafiyarsu, wanda muka samu nasarar yi. Alhamdulillahi, yanzu ruwa na janyewa. Muna cikin matakin tsaftacewa, sannan kuma mu kimanta ɓarnar da kayan aiki suka samu da sauran abubuwan gaggawa da za a aiwatar.
Da safe tun muna bacci kimanin ƙarfe 6 lokacin da suka fara ihu. Abin da nake jin tsoro shi ne kada wani abu ya faru da ban sani ba, ko dai wannan wuri zai rushe ko wani abu daban zai faru da mu. Muna ta addu'a Allah ya tsare mana rayukanmu.
Kusan mutane miliyan 2 wannan ambaliya ta shafa a Maiduguri, wanda ya kawo cikas ga zuwa kasuwanni, makarantu da kuma asibitoci. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa ibtila'in ya shafi asibitoci 14 a babban birnin jihar. Ana ci gaba da nuna damuwa cewa zazzaɓin cizon sauro da wasu cututtukan da ake samu daga ruwa da kuma rashin abinci mai gina jiki na iya zama manyan barazanar lafiya.
Kai ka sani abin ya yi matuƙar muni. Kashi 1 bisa 3 na Maiduguri ya nutse cikin ambaliya. An lalata gidaje da yawa, haka nan kuma an lalata wuraren gwamnati. Hanyoyi sun gushe kuma wataƙila an rasa rayuka. Har yanzu muna kwashe mutane, akwai mutane da yawa da suka maƙale har yanzu. Kuma ina ganin har yanzu akwai mutane da suka maƙale fiye da waɗanda aka kwashe.
Ambaliyar ta ƙara ta'azzara matsalolin jin ƙai da ke akwai a Borno, inda mutane suka kwashe shekara 10 suna fuskantar tashe-tashen hankali a sakamakon yaƙin Boko Haram. Yanzu dole su fuskanci illolin waɗannan ambaliyar, kuma su shirya wa yiwuwar faruwar wasu munanan abubuwan yanayi. Farfadowa daga wannan annoba ka iya ɗaukar lokaci mai tsawo kuma mai wahalar gaske.